Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Masoya masu sauraro, ga ni ɗauke da ci gaban labarin ku na Me and My Lion kashi na 23. Yanzu zan ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai dai idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp namba a 08037433613. Sai ku biyo ni masu sauraro. Motocin shi na fita layinsu, su kuwa nasu na shigowa layin su uku, Mutallab da zugar yaran shi, sai Mahir da Dr. Nur. Ganin ficewar Lieutenant Musayyir ya sa duk suka mara wa motocin shi baya, inda suka ɗauki hanyar barin Abuja zuwa garin Nasarawa, inda location ke nuna masa contact ɗin Failusha. Kidnappers. Wani ƙaramin gida ne mai ɗauke da hawa ɗaya, gida ne aka gina shi a cikin wani ƙungurmin jeji da ke jihar Nasarawa. A bakin ƙofar shiga gidan wasu girɗa-girɗan ƙarti ne majiya ƙarfi tamkar 'yan wrestling, kowanne jiki a murɗe, sun fi mutum 20 suna zagaye da gidan ɗauke da muggan makamai. A cikin gidan kuwa Failusha ce kwance a cikin wani bedroom a sume, domin tunda abin da suka shaƙa mata bata ƙara sanin inda kanta yake ba. A falo kuwa kusan ƙarti shida ne zagaye da falon, duk bayan minti 5 sai sun leƙa ta sun ga idan ta farka. A hankali ta fara buɗe lulu isis ɗinta da suka mata wani irin nauyi har ta ware su duka. Kallon POP ɗin ɗakin da take kwance take cikin mamaki kafin ta miƙe zaune da sauri tana dube-dube. Tabbas nan wani wuri ne domin bata san ko ina ba ne. Ga wani mugun ƙarni da ta ji ƙamshin turaren ɗakin ke yi. Ya mutsa kyakkyawar fuskar ta yi kafin ta fara waige-waigen jakarta tana neman rigar lion ɗinta. Sai dai fa wayan ba komai, babu jakar balle wayarta. Kuma babu rigar lieutenant da take shaƙa. Wani irin faɗuwa ta ji gabanta yayi, hakan ya sa ta miƙe cikin sauri tana yunƙurin ficewa daga bedroom ɗin. A kuma daidai wannan lokacin ɗaya daga cikin gardawan nan ya leƙo waya manne a ƙugun shi. Da sauri Failusha ta ja baya tana watsa mishi wani mugun kallo kafin ta ce, "Kai kuma fa daga ina? Ga ta madam ta farka." Ya faɗa cikin muryar basarwa mai mugun buga zuciya saboda ƙarfinta, yana miƙa wa Failusha wayar. Ƙin karɓa ta tana kallon shi a wulaƙanci. Babu ko alamar tsoro a tattare da ita balle wata faɗuwar gaba. "Ki karɓa mana, kin wani zuba min ido, ko sai na tashi kanki da bindigar nan?" Ya faɗa cikin tsawa. Ta ki karɓa ne? Aka faɗa daga cikin wayar. "Yes madam." "Okay, buɗe speaker wayar." "Okay," ya faɗa yana saka wayar a speaker. "Welcome to new life, Mrs. Lieutenant Musayyir Mahabub Shatima. Ina taya ki murnar shigowa ko mata, kuma ina miki albishir da cewa a yau ni ce zan binne ki da ranki tamkar yadda kika alƙarwanta mini. Ni kuwa zan cika miki alƙawarinki." Ta faɗa cikin shaƙiyanci. Ƙanƙance ido Failusha ta yi kana ta ce, "Wace ce ki?" Aiko wannan matar ta ƙara sheƙewa da dariya kafin ta ce, "Kishiyarki mana, wadda za ta rusa tarihin kasancewarki ke kaɗai a cikin rayuwar Lieutenant Musayyir Mahabub Shatima, wadda za ta wanke mishi zuciyar shi akan cewar ke kaɗai ce a cikinta. Ina fatar kin fahimta." Gyara tsayuwa Failusha ta cike da ƙarfin hali domin wani irin tashin zuciya take a kan wannan ƙamshin da take shaƙa. Kana ta buɗe baki cikin ko in kula ta ce, "Au haba, don Allah da gaske? Tantama kike yi? To ki bari na zo, a nan ne za ki fahimci inda kalamai na suka dosa, domin wallahi sai kin rena kanki, sai kin yi nadamar zuwanki duniya ma, balle haɗa alaƙa da abin suna." Cewar wannan matar kafin Failusha ta yi magana ta ƙara jin muryar wata mace daban tana dariya. Ita ma ta kora mata nata jawabin, hakan kowace sai da ta yi mata magana duka su huɗu kafin ta ƙarshe ta ce, "Muna nan zuwa gare ki mu ƙare da matsalarki, daga nan kuma Lieutenant Musayyir Mahabub Shatima ya zama namu har abada." Suna faɗar hakan sai kuma suka sheƙe da wata iriyar dariya mai cike da shaƙiyanci. Suna cikin dariyar suka ji ta ɗauki tata ita ma tana yi har ta fi tasa amshi su da suke yi su huɗu kafin ta tsagaita ta ce, "Ina jiran ku sai kun zo ƙadangaren bariki. A da na yi niyyar barin gidan nan yau ɗin nan ba sai gobe ba. Amma yanzu ba inda zani, zan zauna na jira ku domin ku cika alƙawarin da kuka ɗauka, sai dai ina shawartar ku da cewa kar ku makara, domin idan kuka makara layin ɗina ya riga ku zuwa ba za ku same ni ba, sai dai mu haɗu a wani karan. Kuma ina muku albishir da cewa kun shigo komar da ba za ku iya fita ba, kun shigo hatsabibin tsibirin da ya fi ku hatsabibanci ƙananun ƙwari. Ina mugun jinjina da wannan ƙarfin halin naku.
Maraba da fara buga sabon wasa. So I'm waiting. Tana gama faɗar hakan ta buɗe wata ƙofa ta shige da sauri domin tana tunanin toilet ne. Aiko tana shiga ta fara kele wani irin amai tamkar za ta amayar da kayan cikinta. Su kuwa kallon kallo suke tsakaninsu kafin Hajiya Turai ta ce, "To fa, kun ji shegiyar yarinya mai taurin kan tsiya. Ai shi yasa na ce muku dole ne sai mun ɗauke ta daga gare shi tukunna za mu samu abin da muke so. Yanzu ga baki ɗaya hankalin shi na kan neman ta. Idan ya yi nema ya gaji, dole ne ya haƙura ya koma tunani babu dare babu rana. To mu kuwa da wannan za mu yi amfani mu janyo shi cikin komar mu," cewar Mushaffa tana murmushi. Da sauri Anti Mubina ta ce, "Wannan gaskiya ne. Bar shegiya, ba za mu je yanzu ba, domin kuwa Lieutenant Musayyir bai isa ya ganta ba inda take tunda ba ta cikin garin Abuja, kana sun toshe duk wata kafa da zai iya bibiyar su. Good idea, hakan yayi. Suka haɗa baki wurin faɗa suna shewa kafin suka lula duniyar iskancinsu. Lieutenant Musayyir ba su tsaya ko ina ba sai a inda location ɗin ke nuna mishi. A nan ya yi fakin motar shi domin shi ne ke driving da kanshi. Yaran shi biyo shi kawai suke yi. Buɗe motar ya a fusace ya fito, hakan ya sa duk suka yi fakin su ma suka fito. Daji ne fallau, filin Allah, babu ko alamar ƙauye balle gida a wurin. Babu wani gu inda za a ce a ɓoye mutum a wurin, amma kuma nan location ke nuna masa. Dafa kanshi ya cikin mugun ɓacin rai yana bin wurin da kallo. A hankali Mutallab ya dafa cikin rarrashi ya ce, "Maman, me yasa za mu tsaya a nan ne?" Shiru ya tamkar ba zai yi magana ba. Hakan ya sa duk jikin ƙannen shi sanyi domin ga baki ɗaya yanayin shi na tsorata su. Kowa ya jigum ana jiran jin me zai ci. Cikin wani irin voice mai firgita 'yan maza ya ce, "A daidai nan wurin location ɗin ke nunawa kuma ga ya ba komai." Ya faɗa cikin baƙin ciki tamkar zuciyar shi za ta fashe. Ai Mutallab na jin haka ya ce wa yaransu su duba wurin ko za su samu wata makama. A nan kuwa suka bazama suna dube-dube. Kusan minti 5 sai ga wani sojan yana faɗar, "Sir, ga waya mun samu, riga da kuma jakar mace." Ai cikin sauri Lieutenant Musayyir ya juyo tare da zuba musu ido yana kallo. Tabbas wannan kayanta ne, wayar ta, jakarta da kuma rigarsa. Rintsa idon shi da bala'in ƙarfi yana jin lokacin da Mahir ke faɗar, "Ai wannan wayar ta ce ya Mutallab. Maza mu bazu daga nan zuwa kilomita 50 gabas, yamma, kudu, arewa. Ku duba idan za mu samu wani information, kuma kar wanda ya dawo ba wani ƙwaƙƙwaran labari." "Okay sir," suka faɗa tare. Shi kuwa Shatima wayar shi ya ciro ya shiga kiran wata namba, ana ɗagawa ya ce, "An yi kidnapping ƙanwata Mus'ab. An nufo Nasarawa da ita, ina hanya ni ma, please." Kafin ya ƙarasa abin da yake son faɗa, Major Mus'ab ya ce, "Ba ma sai ka roƙe ni ba Lieutenant Musayyir. Ni ma ƙanwata ce, in dai tana cikin Najeriya ko ina take sai ta bayyana bi ƙudratillah." Yana gama faɗar hakan ya yanke wayar. Gefe ɗaya kuwa ganin Lieutenant ya ɗan yi nisa da su ne ya sa Nur matsawa kusa da Mutallab ya ce, "Ya Mutallab, please, waccan makarantar da ya Shatima ya rufe, don Allah a taimaki ɗaliban da ke ciki, ko ba komai akwai 'yan mata a ciki, kuma kaga baby ba ta hannunsu kuma ba da saninsu aka sace ta ba." Ido Mutallab ya waro, garin dare ya yi kuma shi sam bai san Lieutenant ya garkame makarantar ba. "Su waye saka a tsaronsu?" "Wallahi ni ma ban sani ba yaya." "Ina nufin sojojin ƙasar nan ne?" "Sojojin ƙasar Iran ne." "Oh God, wallahi ko ba wanda ya isa ya dakatar da su sai shi. Kuma wallahi kai kanka ka sani Nur, ba wanda ya isa ya saka shi sakan makarantar a yanzu, duba da yanayin da yake ciki. Abu ɗaya za mu yi, bara na yi magana da shugaban makarantar." "Okay yaya, ba damuwa," cewar Dr. Nur ran shi duk ba daɗi. Gefe Mutallab ya koma ya kira shugaban makarantar tare da bashi umarnin duka ɗalibai mata su koma hostel su kwana, kuma ɗalibai maza da ke hostel su fito su ba wa mata wuri, su su koma hall ɗin makarantar su kwanta. Yanzu zai sa a kawo musu duk wani abin buƙata kuma ya kira iyayen yaran ya sanar da su kar su tada hankalinsu. Za a buɗe makarantar insha Allah da zarar Lieutenant Musayyir ya huce. Godiya sosai shugaban makarantar ya yi wa General Mutallab kafin suka yi sallama. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ba da umarnin kai duk wani abin buƙata a makarantar. Kana kuma ya ce a tambaye su duk abin da suke buƙata a yi musu. Sai da ya gama wayar ne su ma suka shiga motocinsu suka nufi cikin garin Nasarawa. Yau kusan kwana 3 kenan su Lieutenant Musayyir suna bulayi a cikin jihar Nasarawa da kewayenta, amma ba su ga ko mai kama da Failusha ba. Tuni Lieutenant Musayyir ya fita hayyacin shi domin a cikin wannan kwanakin idan ka gan shi za ka ɗauka jinyar shekaru ya yi. Ya rame ya yi wani iri da shi, baya cin komai kuma baya bacci, baya cewa kowa komai. Idan ka ji yana magana To waya ce yake akan neman Failusha, ga baki ɗaya sun rasa gane kanshi. Wannan abun kuwa ba ƙaramin tada musu hankali yayi ba, domin kuwa ko ba komai yanzu sun ga tsintsar soyayyar yarinyar a idon shi, da kuma yanayin shi kullum sai sun lallaɓa shi akan ya ci wani abin, amma yaƙi, ruwa kawai yake sha, sai lemu idan Janar Mutallab da Mejo Mus'ab sun mishi dole tukunna ya sha, su da suke abokanan shi. Su masu Dr. Nur duk sun rame saboda damuwar ganin halin da yayin nasa yake ciki, ga kuma ta ƙanwar tasu. Kuma har yanzu ba wani labari a gun wanda Mutallab ya tura, domin ya sanar da su kar su dawo babu labarinta. A gida kuwa gaba ɗaya a rikice daga Mami har Hajiya Kaka, domin ita ce ke tankwasa Hajiya Kaka akan ta daina kuka za a ganta. To ita ma yanzu kukan take. Dadi da Fa'iz ma ba su huta ba, duk da cewar har yanzu sojoji sun ƙi barin mutane su sake a garin, amma hakan sai da ya sako polis ciki. Kuma ya je da kanshi gidan alƙalin alƙalai ya sanar mishi abin da ke faruwa da ahalin shi. Wannan abu ya ɗau zafi da yawa, domin kuwa duk Najeriya an san cewar an sace 'yar gidan manya kamar Alhaji Mahabub Shatima, kuma ƙanwar sojoji, domin ta wuce ƙanwar soja ɗaya kam a yadda gari ya rikici. Failusha tun ranar da suka kawo ta bata ƙara waya da waɗannan matan ba, kana kuma bata gansu ba, sai dai kullum da safe za a kawo mata abinci, ba a ƙara kawowa sai da yamma, sai dai a yadda suka bar na safe haka za su ɗauke shi, domin ba ta ci. A cikin kwanakin nan 3 ita ma duk ta fita hayyacinta kasancewar ba ta cin komai. Ga wani irin amai da take yi a koyaushe sakamakon ƙamshin da take ji a ɗakin, wanda take kira wari, domin ita sam ba ta da wata damuwa wadda ta wuce wannan ƙamshin da kuma ƙamshin jikin yayinta da take son ji. Ga wani mugun filin har na tashin hankali da ke neman halaka ta, wanda ta rasa ko na me, har ji take wani lokacin tamkar ƙwari ke shan ta kuma suna yamutsa mata headquarter. Idan abin ya ciyo ta sai dai ta haɗe ƙafafunta kawai ta yi ta rubsar kuka. Wannan shi ne abin da ya firgita Failusha, ba wai satar da aka mata ba. Gashi kuma ta yi alkawarin ba za ta fita daga gidan ba in dai ba layin ɗinta ne ya zo ya fitar da ita ba, har sai ta ga ko su waye ke neman kutsowa rayuwarsu. Yau tun da suka yi sallah a zahar ya haɗe kanshi da gwiwa bai ɗago ba kuma bai motsa ba kusan awa ɗaya, domin har ƙarfe 3:30 na rana ya wuce amma yana nan a yadda yake. Tasowa Mutallabe ya dafa shi tare da cewa, "Please Shatima, ka yi haƙuri don Allah, ka rage wannan tunanin, wallahi insha Allah duk inda Failusha take za a ganta. Kar ka zo kuma garin wannan damuwar wani abin ya same ka, ita ma idan ta zo ta same ka hakan ba za ta ji daɗi ba, please ka tashi mu je cikin gari don Allah." Ya ƙarasa zancen yana ƙoƙarin ɗago fuskar lutanar ɗin. Sai dai mai wani irin faɗuwa gabansa ya dukkansu ganin idon shi tab da ƙwalla, hawaye sai zuba suke, wasu na korar wasu. A tare Mutallab da Mus'ab suka shiga nuna shi baki na rawa har harshen su na harɗewa, suka haɗa baki suna faɗar, "Kuka lutanar?" Abin da ba su taɓa gani ba tun zaman su tare da shi. Haka ma Dr. Nur da Mahir cikin mugun mamaki, ruɗani, tashin hankali da fargaba da ba su taɓa ji ba suke kallon yayan nasu cikin sarewar zuciya. Ai bai ba su amsa ba, kawai ya kifa kai jikin Mutallab ya fashe da kukan da ke cin zuciyar shi mai ban tausayi. Kuka yake yi sosai har da shashsheƙa, kuka ne wanda ke zuwa tun daga ƙasan zuciyar shi. Ya jima yana yi sosai ba wanda ya yi yunƙurin hana shi, domin in ban da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da suke maimaitawa dukkansu. Su ma suna hawayen ganin yadda Dr. Nur da Mahir su ma suke kukan tamkar ransu zai fita, domin ba su san abin da ya saka yayin nasu kuka ba, kuma su a rayuwarsu ba su taɓa ganin yayi ba sai a yau. Kusan minti 15 ana abu ɗaya kafin kukan shi ya ɗan fara yin ƙasa. Hakan ya sa Mejo Mus'ab ɗaga shi yana faɗar, "Please Musayyir, don Allah ka yi haƙuri ka daina kuka, komai ya yi tsanani maganinsa Allah. Yanzu duba ka ga yadda ka sa ƙannenmu kuka saboda ba su taɓa ganin faɗuwa a tare da yayansu ba, amma yau kana nuna musu tamkar ka faɗi ne fa, bayan kuma san ba hakan ba ne, domin kuwa insha Allah za a ga wannan bebin da ta ɗaga ma hankali haka." Cikin sauri ya ɗago yana kallon Mus'ab, kana ya buɗe bakin shi da ke kyarma ya ce, "Yaushe Mus'ab, yaushe za a ganta? Tana ina ne a halin yanzu? A wani hali take ciki? Shin kun san damuwarta ma kuwa? Kun san me ya saka ni kuka?" Sai kuma ya koma sakin kukan mara sauti. Cikin muryar kuka da jan numfashi ya ci gaba da faɗar, "Lusha ba ta da lafiya ne Mus'ab. Ban san damuwarta ba. A inda take ban san waye zai mata maganin matsalarta ba. Tsoro na ɗaya kar ya kasance tana tare da gardawa ne Mutallab, hankali na ya ƙi kwanciya.
Tausayi take bani, Mus'ab, sabida Lusha ko ofis sai da na daina zuwa. Ba ta so ko kaɗan ta ɗaga daga jikina, ko sallah da ƙyar zan lallaɓa mi, muna gamawa hakan za ta dawo jikina. Abinci ma a jikina take ci, komai a jikina take yi, Mutallab. Ba ta ƙaunar ta daina shaƙar jikina. Tun ina ɗaukar abin shirmanta har na fara tunanin ko dai ba ta da lafiya ne. Babban tashin hankalin a nan shine feeling. Na fahimce ta a ɗan kwanakin nan wani mugun feeling take fama da shi, wanda ya ƙara tabbatar min da cewar ba ta da lafiya ne. Ɗan shiru ya yana jan numfashi kafin ya kalle su ya ce, "Wai kun san ko school ɗin nan da ta je aka sace ta? Lokacin da na kai ta makarantar sai da na cire rigata ta ciki na bata tukunna ta yadda ta je yin test ɗin. Wannan rigar da kuka gani a tare da jakarta tawa ce suka yadda mata." Mutallab, ta yaya ba zan yi kuka ba tunda na san ko ina take tana cikin tashin hankali, idan ma sun bar ta kenan. Kullum tambayar kaina nake, su waye suka sace ta, kuma me ta yi musu da za su sace ta ɗin? Ya ƙarasa zancen yana ƙara sakin wani sabon kukan. Dukkansu jikinsu ya yi sanyi, tabbas yana da gaskiya, dole ya yi kuka domin wannan babban larura ce kuma mai haɗari, musamman a gun ƴa mace. Shi ko Dr. Nur tun da yayin nashi ya fara magana yake nazarin wani abin kafin ya ce, "Ya Shatima." Sai kuma ya shiru gudun kar ya ƙara jefa shi cikin wani tashin hankali. Zai bari sai an ganta tukunna ya tabbatar da zargin shi. Shi kuwa Shatima ɗagowa yana kallon Nur ɗin amma bai ce komai ba. Jin Nur ya yi shiru ne yasa ya buɗe baki zai yi magana kenan kira ya shigo wayar Mutallab. Dukkansu mai da hankalinsu suka yi akan wayar kafin Mutallab ya ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren kuwa jin an ɗaga ya sa sojan faɗar sa, "Ba mu samu yarinyar ba, amma a yanzu mun hango wani gida shi kaɗai a cikin jejin nan kilomita 150 daga cikin garin Nasarawa. Za mu iya afka musu ne?" No, no, Kaftin Sani, ku jira mu, ga mu nan zuwa. Kar ma ku bari su gan ku, domin ko da ba ta ciki to ba abin kirki ake yi a ciki ba, tunda har ka ce cikin jeji kuma ana gadinsa. Ga mu nan zuwa, turo min location ɗin. Ok sir, sai kun ƙaraso. Yana gama faɗar hakan ya yanke wayar. Juyawa ya gun Lieutenant Musayyir domin ya sanar da shi, ina sai dai ya makara. Domin tun da Kaftin Sani ya fara magana shi ya nufi mota shi da Mejo Mus'ab, shi ma nufar motar ya su Nur duk suka shiga motocinsu suka nufi wurin kai tsaye. To masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba dai domin jin ci gaban wannan labarin naku na Me and My Lion, wanda taku fasihiya Auta Autar Alheri ta wallafa yake zuwa muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.
Albishirin ku mutanen kirki, mutanen albarka, kuma al'umman Annabi, musamman ma ma'aurata, ina mai gabatar muku da Alheri Islamic Store, wajen da zai kankaro miki da mutuncinki kuma da kuma dawo miki da martabarki wajen oga, domin muna da ingantattun magungunan mata kala daban-daban kamar na sanyi, ciwon mara, ƙarfin sha'awa, rashin ni'ima, ku ta sha'ani amma waje a bushe. Haba, to ta yaya za a ji daɗi fi sabilillahi? Saurin kawa ga maza da kuma ƙanƙantar hajiya babba. Duk muna da ingantattun magunguna a Alheri Islamic Store. Alheri Islamic Store bata tsaya a nan ba, muna da maganin da zai taso miki da dukiyar fulaninki da kuma taso miki da mazaunanki. Ba ke ba ciko, ƙugunki ya baje har ki ta mamakin kanki. A Alheri Islamic Store kaɗai ake samun waɗannan magunguna da ma sauran da ba ambato ba. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambobin waya 09112799371 da kuma 07037092176.